Hello guys, barkanmu da saduwa a Hausa Code Academy.
To, kamar yadda muka rubuta, a wannan bidiyon za mu kalli yadda ake amfani da while loop ne wajen ƙirga yawan digit na number. Zan yi bayani akan me nake nufi a hankali. Farko, idan muka fara da #include iostream namu, muka zo muka yi using namespace std, muka yi int main, sai mu rubuta sunan abun, sai mu kuma yi bayani akan mene using while loop to count the number of digits. Bari mu bar shi a digit ɗin singular. Yanzu misali, idan kana da wannan number 4589, wannan number nambobi nawa ne a nan? Ɗaya, biyu, uku, huɗu. To, da mu yi amfani da while loop ne mu kalla kowane number idan aka shigar, computer zai iya gane digit nawa yake da shi. Yanzu wannan 4589 ɗin yana da digit guda huɗu. Computer kana shigar masa zai ce ai wannan number digit huɗu yake da shi. In kuma number haka ne ka shigar, computer zai ce ai wannan digit uku yake da shi. So yadda ake amfani da while loop wajen ƙirga wannan digit ɗin. Ku riƙe wannan maganan a nan. Za mu yi amfani da wannan yadda ake nemo digit na number idan muka zo, in na zo yin program ɗin da zai solve linear equation. Sorry, LCM. A gaba in Allah ya yarda a cikin channel ɗin nan za mu zo mu yi program wadda zai ke solve linear, sorry, LCM. LCM nake so na ce, baki na ya kama linear ɗin nan. So wannan LCM ɗin, idan muka zo wannan wajen, za ku kalli yadda wannan ɗirga digit ɗin yake da amfani. Zan gwada muku mataki by mataki za mu zo mu yi. Za mu yi farko LCM ɗin na farko, program ɗin wanda yake da matsaloli da yawa. Za mu sake yin program ɗin na biyu wanda matsalansa ba su kai na biyu ba. Za mu yi kuma na uku wanda shi ne mai garanti ɗin. So wanda yake da garantin za mu yi amfani da wannan hikima. So ku yi taking note ɗin wannan. To, bari mu fara abin da ya kawo mu wannan video ɗin. Za mu yi amfani da while loop ne wajen wannan. Farko za mu yi creating variable, mu ce int number. Sai mu ce cout enter a number. Shikenan, sai user sai ya shigar da number. Idan ka shigar da number, sai number ta shigo cikin while loop. Ko kuma bari mu ce int counter, bari mu haɗa variable mu ce int counter equal to 0. Ina son sa counter ne ya zama 0. So while, sai mu ce wa computer a yayin da number, while number is greater than 0, in dai har number da user ya shigar, number ya girme 0, a yayin da number ya girme 0, to muna so computer ka shigo nan ka mana wani aiki. Aikin da zaka mana ba wani babban aiki ba ne. Kawai ka ce number equal to number divide by what? Divide by 10. Kawai computer ka ɗauko number ka raba shi da 10. Me yasa muke so computer raba number da 10? Akwai hikima a nan. Bari mu kalla mai hikima. Misali, idan user ya shigar da number 56 ne, sorry, 65 misali. Idan computer ɗauko 65 a nan, tunda mun ce number ne divide by 10, computer zai ɗauko 65 ɗin sai ce divide by what? Divide by 10. Yana yin divide by 10, number zai dawo nawa? Number zai dawo 6 ne. Abin da ya sa number asali zai dawo 6.5 ne. Asali a calculator idan kai 6.5 ne, amma computer zai riƙe 6 ne. Dalili shine saboda number ɗin integer ne. Na yi bayani akan data type ko a farko farkon channel ɗin akan cewa integer baya riƙe point. So computer baya da ikon da zai iya riƙe number mai point. Tunda ba zai iya riƙe number mai point ba, therefore zai ɗauko wannan 0.5 ɗin sai ya hurgi da shi, sai ya jefar da shi, sai bar maka 6 zalla a nan. So idan ya bar maka 6 zalla a nan wajen, ya zama nan 6 ne kawai. So sai ka a nan sai mu ce to counter plus plus, to computer counter nan ka ƙara masa ɗaya. So computer da ya zo farko sai tambaye kansa while number is greater than 0, user shigar da 65, a yayin da number ya zama ya girmi 0, eh gaskiya ne, eh number 65 ai 65 ya fi 0. To tun da gaskiya ne za a shigo cikin while loop. In ba gaskiya ba ne, computer ba zai taɓa shiga cikin while loop ɗin ba. So tun da gaskiya ne, sai ka zo nan sai ka ce, sai computer shigo sai ce number equal to, wannan zai zauna a variable ne, zai ci gaba da zama as variable ne. A nan gefen kuma sai computer yi operation ɗin nan. In yayi performing abin da ya faru a nan, amsan da ya samu sai ya sake mayar da shi cikin wannan variable ɗin kan a nan. Kun gane wannan ko? Hanyar da ake sake rubuta shi ne zaka iya haka.
Za ka yi ce number divide by equal to 10. So idan ka ce number divide by equal to 10, daidai yake da ka ce number equal to number divide by 10. Daidai ne, za ka iya gwadawa. So dan bar wannan ne for now. In muka yi nisa a course nan kuka gane wayannan ƙananun ƙananun abubuwan, zan daina amfani da wannan local way ɗin, zan koma amfani da wannan short form ɗin. So shine, amma dai for now bari mu tafi da wannan long way ɗin. So idan ka ce number equal to number divide by 10, shine computer ka ajiye wannan as variable, ka ɗauko number mu 65, ka yi dividing by 10, abun da ya rage number ya riƙe. Yanzu number yana riƙe da 6 ne, tunda 6 ne kawai ya rage. Kana yin wannan kuma ka zo nan ka ƙara counter. Counter zai tashi daga 0 a nan sai ya dawo counter plus plus. Sai computer ya zo ya bugi wannan. Nan shine bangon while loop ɗin. In ya bugi bangon while loop ɗin, sai ya sake shigowa ta baya, sai ya duba number greater than 0, shin har yanzu number ɗin ya fi 0? Sai computer ya duba, ai number 6 ne, eh, da gaske number ya fi 0. Sai ya sake shiga cikin while loop ɗin, sai ce to number ya ci gaba da zama as variable, sai ce yanzu kuma 6 divide by 10. Idan ya 6 divide by 10, amsan da zai samu ainihi a calculator 0.6 ne. Amma tun da integer ne data type ɗin, kalan integer yake rikewa, ba zai iya riƙe 0.6 ba, sai ya yarda 0.6 ɗin, sai ya bar 0. So idan ya zo nan kuma sai ya ƙara counter. In ba ku manta ba, counter ɗazu yana 1 ne. So yanzu counter an ƙara shi sai ya zama 2. So computer sai ya bugi bangon while loop, sai ya sake shigowa ta baya, sai ya tambaya number greater than 0, shin number ya fi 0? Kar ku manta number mu 0 ne, 0 bai fi 0 ba, babu yadda za a yi ɗaya 0 fi ɗaya 0 daraja. So tunda 0 bai fi 0 ba, sai ce a yanzu kan abun nan ba haka bane, false ne nan, ƙarya ne. To tunda ya zama ƙarya, kwamfutan ba zai taɓa shiga cikin while loop ɗin ba, sai ya tsallako, sai ya fita ga wajen while loop ɗin. Yana fitowa sai ka ce to cout counter, cout, sai ka ce digits equal to, shikenan, sai ka sa counter. So counter ɗinka dama tun a farko yana canzuwa, yana canzuwa, tun yana 0, in ya zo shigo cikin nan ya yi aiki dai dawo 1, ya zo ya dawo 2, har iya yawan nambobin in ba ku manta ba. So shine haka zai maka lissafi. Yanzu bari mu yi running wannan program ɗin mu kalla. Idan muka masa saving kawai, muka yi running nashi. So computer ce mana wai enter a number. Misali sai muka shigar da 1 2 3 4, guda huɗu. Kun ga ya ce mana digits equal to 4, wai nambobin kwalli huɗu ne. To bari in tabbatar muku da cewa da gaske computer lissafin while loop ɗin nan yana dubawa number greater than 0, number ya girmi 0. Yanzu bari in gwada sa 0 ku kalla. Idan na yi running na program ɗin haka, sai na sa 0, ai 0 bai girmi 0 ba, so computer bare ma shiga cikin while loop ɗin ba. Kun ga sai ce mana ai digit ɗin 0 ne. Dalili kawai shine computer zai ɗauko wannan value ne kawai. Ga nan layi na 9, int counter equal to 0, ba zai shiga nan ba tunda 0 na shigar. Kuma number ɗin mu computer zai duba shin number ya fi 0? A'a, number ma 0 na sa, 0 bai fi 0 ba. So zai tsallaka while loop ɗin, sai ya zo sai ya ce kawai digit equal to counter ɗinka, kuma sai ya ɗauko wannan value a layi na 9 tunda ba a shiga cikin while loop ba. Sai computer sai in ka shigar da number mai minus ma haka ne. Idan ka shigar da minus 152, maimakon ya ce maka digit ɗin uku ne, computer zai kasa, saboda number kawai ya duba is number greater than 0, number mai minus bai fi 0 ba, ƙasa da 0 yake. Idan kai running yanzu misali ka sa minus 123, kun ga computer ce maka 0. Bai kamata program ɗinka yake wannan alayyahon aikin ba. So minus 123 ɗin nan, yadda za mu yi maganinsa shine sai mu zo nan kafin a shigo loop ɗin, sai mu ce if, kun ga na kawo if yanzu, na kawo if. Ku lura yanzu program ɗinmu yana ɗan nisa, muna haɗa iteration da selection. If number is less than 0, sai mu ce wa computer a yayin da number ya zama ya yi ƙasa da 0, number ya zama negative kenan. Idan haka ya faru kawai sai mu ce mu sauko nan. Na gwada muku yadda ake amfani da kalan wannan if ɗin, if da ba a sa masa semicolon kuma ba a sa masa wannan ba a cikinsa. Na yi bayani a cikin wani bidiyo na da ya gabata, amma zan sa link ɗin a description na wannan bidiyon ga wanda bai kalla ba. So kawai nan if number, idan nan wajen ya zama gaskiya, number ya zama less than 0, kawai computer ka ce number equal to number multiply by minus 1. Duk abin da ka yi times nashi da minus 1 a maths, in dai minus ne to plus yake dawowa. Misali idan dama number minus 123 ne, sai aka ce times minus 1, To, kwamfuta zai ɗauko wannan minus ɗin, sai ya gwara shi da wannan minus ɗin, sai su tafi. Sai barka da 1 2 3 times 1, 1 2 3. Duk wani number da kai sau ɗaya, wannan number ne. So na yi bayani akan cewa a maths, a dokan maths, minus times minus plus ne. Minus times minus, na yi bayani a wani bidiyo na baya cewa plus ne wannan, na ka kawo su da yawa. Maƙiyin maƙiyinka masoyinka ne. So dokan haka ya tafi. Shi minus maƙiyi ne a maths, shi kuma plus masoyi ne. So minus times minus, maƙiyin maƙiyinka masoyinka ne. Shi yasa idan number ya zo da minus, sai kai multiplying ɗin shi da wannan minus ɗin, to ka kore ɗayan da ɗayan kenan. So zai kawo maka plus. In ma ka ce minus times plus ne, minus times plus kuma minus ne. Maƙiyin masoyinka, wanda bayi son wanda yake son ka, baya son ka ne. In ma ka mai da shi koma plus times plus, masoyin masoyinka masoyinka ne. In kuma ka mai da shi koma plus ne da minus, so maƙiyin masoyin maƙiyinka shi ma maƙiyinka ne. So haka lissafin da ya tafi. So kawai nan wasu hikima ne ake kawowa na lissafi kaɗan kaɗan a cikin program, sai mutum in ya kalla sai ya kalla abun yana aiki, bai san me yake faruwa a baya ba. So nan number ɗinmu, kwamfuta idan dai ya zama ƙasa da zero ne, kwamfuta zai wannan aiki. Idan kuma nan bai zama gaskiya ba, to kwamfuta zai tsallake nan, sai ya ci gaba da karantawa. So zan sa description ɗin bidiyon da na koyar da kalan yadda wannan abun yake aiki ga wanda ya fara zuwa channel ɗin nan yau ko kuma wanda bai kalla wancan bidiyon ba. So yanzu idan muka yi running wannan program ɗinmu, muka yi compiling, muka yi running, idan ka shigar da minus 1 2 3, kun ga kwamfuta ce mana ai number na da digit guda uku ne, saboda kawai ya ɗauko a nan layin, a layi na 10 nan layin kenan, ya duba number ne. If number less than zero, number ya yi ƙasa da zero, duk number da yake da minus ƙasa da zero ne. Zero shine baka da kuɗi, ba abin ka bashi. Minus kuma shine kai kana ƙasan wanda bayi da shi, babin sa bashi. So wannan kenan. In ya duba nan gaskiya ne, sai ya zo ya ɗauko, sai wannan aikin. Wannan aikin shi yake mai da minus ɗin ya koma plus. Sorry. So computer zai ɗauko number mai negative a nan, sai times na shi da wannan minus 1 da muka kawo a nan. Shikenan, idan yayi haka ya mai da shi positive, sai a shigo nan, sai a hau aikin loop. So wannan bidiyon farko farkon loop ɗin kenan. Za mu ci gaba da yin bidiyo akan loop, at least muna da bidiyo maybe guda biyu a gaba tukunna, sai mu tsaida, sai mu shiga wasu wani kalan loop ɗin, saboda ina so ku fahimci concept na loop ɗin nan ne sosai sosai, don suna daga cikin most important abu a programming. So idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yi mana liking, ku yi subscribing wa channel ɗinmu, kuma ku yi sharing wa friends ɗinku wanda kuka san su ma za su koya kuma za su ji daɗin wannan bidiyo ɗin. Mun gode.